Na barka da zuwa da komai da komai. Babban abin da zan magana a kan shi shine wato gudunmawar da jagorori da kuma talakawa za su bayar ga abin da ya shafi wannan matsala ta rashin tsaro da muke ciki. Na farko, game da abin da ya shafi jagorori, babban abu na farko shine wato ɗabbaka shari'a ta Musulunci ga inda suke da dama su yi haka. Domin idan Allah ya baka dama ta ka yi al'amari irin na addini, to rashin yin haka to yana gudanar da irin waɗannan matsaloli, kamar yadda Allah ya ambata a Suratul Hajji: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, zuwa ƙarshen aya. Haka nan daga cikin abubuwan da ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari akan shi shine tsare abubuwa guda biyar, maqasid na shari'a guda biyar, waɗanda su ne suke tabbatar da jagorancin su a ƙarƙashin al'amura irin waɗannan, kamar tsare jini, dukiya, mutunci da sauransu, waɗanda sanannu ne, an san su. Abu na biyu, abu na uku cikin al'amuran da ya kamata shugabanni su yi wajen gudanar da wannan matsala shine adalci. Adalci, adalci wajibi ne a cikin al'amura na shugabanci. Ba zai taɓa yiwuwa ba ɗan wato manomi wane ya yi laifi a hukunta shi a kotu wance, amma ɗan CPS ko gwamna ko mataimakin gwamna ko wani ɗan permanent secretary ya yi laifi irin wannan wanda ɗan manomi ya yi, amma a ga an buga waya an ce a sake shi. Wannan abu yana ɓata tsarin tabbatar da zaman lafiya. Wajibi ne duk wanda ya yi laifi a hukunta shi daidai da laifinsa. Daga cikin abin da yake haƙƙi ne na jagorori shine a kai ƙarshen zaman banza. Dole ne matasa su zan an shagala su. Shi yasa za ku ga irin ƙasashen Saudiya da ƙasashen Kuwait da duk wasu ƙasashen da suke ci gaba irin America da Canada da ina, ba za su taɓa yadda matasa su zanna ba aikin yi ba, saboda wannan zaman matsala ne. Dole ne a samu matasa da aikin yi. Wannan zai shaggala tunaninsu, su ya ɗauke su daga zaman banza da tunanin faɗawa da farmaki akan al'umma. Daga cikin abin da zai taimaka ma jagorori, addu'a. Ya zan ana addu'a ta ƙanƙan da kai a cikin dare, sannan kuma a lura da a yi addu'a irin addu'a da ta zo a cikin tsarin addini da kuma magabata na ƙwarai.